Allahu, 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 Allahu. चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह।
Dan neman dacewa, dan neman yadda ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. An fahimta ai, an gane ko? Kamar yadda na samu labarin cewa wani ya tafi aikin hajji, yana bakin Ka'aba yana roƙon Allah. Ina fatan an fahimta. Yana addu'a, shi yana magana cewa, "Ya Allah, wanda ya kassara muka kassara shi." An fahimta ai. Ashe a bayansa akwai wani alhaji yake cewa, "Kai da Allah, me yake damun ka kenan? Me yake damun ka?" Yace, "Ai miliyan 12 ne yana kasuwanci, sai da haka aka rusa shi." Ya ce, "Kai da Allah, ba ma account number ka." Kaga an karɓi addu'a sa a gurin kenan. Shi abin da ya kai shi kenan, wanda ya kassara shi a kassara shi. An fahimta ai. Ya ce, "Ni ka taya ni da addu'a." Ina fatan an fahimta. Kaga shi an karɓa masa tasa buƙatar da ta kai shi kenan. To a abin da ake magana dai a daren Lailatul Qadr shine neman dacewa, domin dukkanin ayyukan da kake yi ba ka da yaƙinin cewa shin Allah Ta'ala ya karɓa ko kuma bai karɓa ba. Dukkaninmu muna lalube ne a cikin duhu. Sallah da azumi da zakka da za ka yi da aikin haji, ba ka da azumi da duk wani abu da za ka yi, ba ka da wani abu da kake da yaƙinin cewa Allah ya karɓi wannan abun ko kuma bai karɓa ba. Shi sa dukkaninmu, na ce a baya, muna lalube ne a cikin duhu. Babu wanda zai ɗaga hannu ya ce shi yau gashi shi shi kaɗai Allah ya gafarta masa. Sai mu ce, "To a wani littafin?" An fahimta ai. Sai a kawo mu karanta mu gani. Ko kuma mu ce, "To kai a matsayinka nawa? An aiko ka ne a matsayinka na annabi ko kuma wa?" An fahimta ai. To kowa yana lalube ne a cikin duhu. Shi isa fa'idar ka tashi ka nemi shi wannan daren na Lailatul Qadr kenan. Shi sa hikima ne na Allah Ta'ala da ya shar'anta mana yin azumin watan Ramadana. Bayan hikimomi da yawa a ɓoye, wasu malaman suka ce yana daga cikin hikima shine domin mai kuɗi ya ɗanɗana tsanani na babu da talaka ike ɗanɗanawa a lokacin da ake cikin halin azumi, don ya fahimci cewa shin dama ashe talakawa haka suke ji idan suka wuni ba su ci abinci ba. An fahimta? Domin kuma a samu taimakekeniya tsakanin talaka da kuma mai kuɗi. Ina fatan an fahimta. Shi sa zaka ga duk irin yanayi na tsanani da ake ciki na rayuwa, idan azumi ya zo, Allah Ta'ala yana sauƙaƙa wa bayinsa ta yadda za su samu in sun kai azumi su sa abin da za su ci, abin da za su sanya a cikin bakinsu. An fahimta ai. To shi sa shi neman daren yana da matuƙar mahimmanci a gurin kowane bawa. Mala ya ce, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana ya'takifu fil ashr al-awsat min Ramadana, fa'takafa aman hatta إذا كان ليلة 21، وهي ليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه، قال: من كان اعتكف معي فليعتكف في العشر الأواخر، فقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها، وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها، فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر. قال: فمطرت السماء تلك الليلة، وكان المسجد على عريش، فوقف المسجد، فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم على جبهته أثر الماء والطين من صبح 21. Malam ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri, ya ce an karɓo daga Aba Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas, kaga nunin littaukidi kenan ko? Ya ce tabbas haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya'takifu fil ashr al-awsat min Ramadana, ya kasance Yana yin itikafi a goman tsakiya ta ƙarshen azum, a goman tsakiya ta azumin watan Ramadana. Waccan ruwayar ta farko an gaya mana cewa wanda zai nema daren Lailatul Qadr ya neme shi me a goman ƙarshe. Wannan kuma an gaya mana, ana gaya mana cewa a tsakiyar watan ike yin itikafi. An fahimta? Akwai abin da Malam Bahaushe yake cewa ma'ara Hausa ko goma ta farko ko goma ta wuya. To a cikin wannan goma ta wuya, dan ku fi fahimta, ina fatan an fahimta, ba goma ta ɗokin sallah ba. Goma ta ɗokin sallah a ita ake yin itikafi. An fahimta ai? To goma ta wuyar, an fahimta ai, goma ta tsakiya, ma'ana goman da in aka ce an kai 10 ga azumi, to 11 zuwa 20 ga azumi. To a cikin wannan goman ta tsakiya, a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin itikafi a da, gabanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. An fahimta? Domin me? Shi ma yana yin itikafin ne dan me? Dan yana neman wannan daren na Lailatul Qadr. Ina fatan an fahimta, an gane ko? Dan me? Dan ya nemi wannan Lailatul Qadr din. Da Allah ta'ala ya sanar da shi, sai kuma idena yin itikafin a goman tsakiya, aka dawo ya dawo yin sa a goman me? A goman ƙarshe. Ina fatan an fahimta, kamar yadda za mu ji a hadisin. An fahimta ai? Yace kana ya atakifu fil ashril awsati, ya kasance Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin itikafi a goman tsakiya min Ramadana, na azumin watan Ramadana. Fa takafa aman, sai itikafi a wata shekara. An fahimta ai? Kaga wannan yana nuna ma canjin zai zo kenan. Fa takafa aman, sai yayi itikafi a wata shekara, hatta idza kana lailata 21 wa hiya lailatu allati yakhruju min sabihatiha min itikafi, har ya kai daren 21, wanda wannan daren 21 shine daren da yake fita daga cikin itikafinsa idan gari ya waye. Ina fatan an fahimta. Misali, an ce yau daren 20 daidai, ai a goman tsakiya yake itikafinsa. To yau daren 20 daidai ga azumin watan Ramadana. An fahimta ai? Idan gari ya waye daren 21 kenan, shine daren washe garin daren zai fita daga itikafinsa. Ina fatan an fahimta, an gane ko? Kala, sai ya ce man kana takafa ma'i falyatakifu fil ashril awakir. An fahimta ai? A nan gurin sai malamai suka ce man kana i'takafa ma'i, yace duk wanda yayi itikafi tare da ni a wannan shekara, falyatakifu fil ashril awakir, ya zarce yayi itikafi a ƙarshen goman, a goman ƙarshe. Ina fatan an fahimta. Wanda yayi itikafi tare da shi a wannan shekarar a goman tsakiyar nan, to ya zarce ya ci gaba da itikafin sai ya ci gaba da neman wannan daren. Ina fatan an fahimta. A goman mai, a goman ƙarshe ta azumin watan Ramadana. Ina fatan an gane. Sai ce faqad uritu hadhihi laila, yace haƙiƙa an nuna mun wannan daren, thumma unsituha, sai aka mantar da ni shi. Ina fatan an fahimta. An nuna masa daren Lailatul Qadr, sai da aka sai aka mantar da shi wannan daren. An gane ai? An fahimta ko? Wa qad ra'aytuni asjudu fi ma'in, yace haƙiƙa na ganni a lokacin da aka nuna mun wannan daren, na ganni ina yin sujuda a cikin me? A cikin ruwa, wa tinin, da tabo, min sabihatiha, a safiyar wannan me? A safiyar wannan daren. Ina fatan an fahimta. A nan kun sai malamai suka fitar da wasu abubuwa guda uku. Suka ce wannan yana nuna wajabcin yin sujuda akan goshi. Ina fatan an fahimta, an gane ko? Abu na biyu suka ce yana nuna cewa an so, ba wajabci ba, wancan wajabci na ce, na biyun kuma ba wajabci ba ne. Ina fatan an fahimta. Wajabcin yin sujuda akan goshi, wannan kuma ba wajabci ba ne ba. An gane ai? Mustahabbi ne. An so idan mutum ya yi sujuda wani abu ya makale masa a goshinsa, an fahimta ai, ya bashi. An fahimta ai? Amma idan ka karkaɗe ɗin, ba hakan yana nuna cewa sallarka ta lalace ba. Amma abin da aka fi so shine ka bar shi ɗin. Dan ka yi sujuda tsakuwa ta makale maka ko ɗan wani yayi, in dai ba ƙaya ta tsire ka ba, kakka ce ƙaya ta tsire ka, ka ce ni ne na ce.
An fahimta? A ba ni ne na ce ba. Idan abu ne na cutarwa sai ka karkaɗe. Ina fatan an fahimta, an gane ko? Amma dai dan ƙaramar tsakuwa ko ƙasa, babu laifi in ka batta. Abin da ma aka fi so kenan, an so ka batta. Idan kuma ka karkaɗe, ba wani abun bane ba. Ina fatan an fahimta, an gane ko? Ƙarƙashin me? Ƙarƙashin wannan hadisin da malamai suka yi bayani daki-daki a kai. Ina fatan an gane. Suka ce, malam ya ce, Abi Sa'idin al-Khudri ya ce, wa qad ra'aytuni asjudu fi ma'in wa tinin min sabihatiha ko faltamisuha fil ashr al awakir. Yace ku neme ta a goman ƙarshe, ita wannan daren. Waltamisuha fi kulli witrin, sai kara musu da cewa ku neme ta a kowane wutiri na goman ƙarshe, 21, 23, 25, 27, 29. Ina
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Qala, sai rawun ya ce, fa matsaratis sama'u tilkan laila, a wannan daren sai aka yi ruwa, sai sama ta zubar da ruwa. Wa kana almasjidu ala arishin, aka ce masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan lokacin ya kasance an masa rumfa da me? Da ainihin a ice na dabino. An fahimta ai? Ma'ana an masa rumfa. Ban san me malam Bahaushe ike kira da Hausa, kamar dai wannan rumfan misali ta masallaci nan, a ce dirka ce can, dirka ce, an fahimta, can dirka ce to ta dabino. Ina fatan an fahimta. Ma'ana an dai yi masa tanti a sama. Za mu fi dai fahimta haka, an gane ai. Fa waqafal masjidu, sai masallacin yayi yoyo, sai ya zubar da ruwa, saboda mai ai ba kwano bane ba. Ina fatan an fahimta, an gane ko? Fa absarat aynaya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala jabhatihi. Fa absarat aynaya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ce sai idanuwa na suka kalli Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka kalli fuskar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce ala jabhatihi athrul ma'i wa tin min subhi ida wa ishirina. An fahimta? Yace sai idanuwa na suka kalli Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da suka kalle shi sai suka ga gurbin wannan ruwan, alamar wannan ruwan da alamar wannan taɓan. An fahimta ai, an gane ko? A daren me? A safiyar kwana 21 na watan Ramadana. An fahimta ai, an gane ai. Kaga wannan yana nuna cewa a farko an gaya mana cewa a nemi mai Lailatul Qadr a me? A goman ƙarshe. A cikin farko farkon wannan hadisin kuma ana gaya mana cewa a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana neman daren Lailatul Qadri a me? A goman tsakiya ta watan Ramadana. An fahimta ai, an gane ko? Shi sa wasu malaman suke ganin ci suka ce daren Lailatul Qadri ana neman sa ne a azumin watan Ramadana kawai. Ina fatan an fahimta, an gane ko? Wasu ka ce a'a, ai har a Sha'aban ma ana iya, kamar da yadda malamai da suka yi maganganu da dama. Ina fatan an fahimta, an gane ai. Malam ya ce babul itikafi, babun da zai yi magana akan itikafi ko. Abinda ake nufi da itikafi a Larabci shine ka tsaya akan abu kawai, tsayuwa akan wani abu. Ina fatan an fahimta, an gane ai. Shine itikafi, tsayuwa akan wani abu, an gane ai. A shari'a kuma ta addinin Musulunci, abinda ake nufi da itikafi, Shine mutum ya lazumci wani waje a cikin masallaci. An fahimta ai? Domin me? Domin gudanar da ibada da neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimta ai? An gane ai? Wannan a taƙaice kenan. Wanda a cikin wannan babun akwai hadisi na farko, wanda shi ma itikafin ana yin sa me? Ana yin sa ne a cikin watan Ramadana. A da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sa ne a me? A goman tsakiya ta azumin watan Ramadana. Shine hadisin da muka karanta na yanzu. An fahimta ai? Amma da Allah ta'ala ya sanar da shi a safiyar daren 21 ga watan me? Ga watan Ramadana, sai i koma yin itikafin a me? A goman ƙarshe. Ina fatan an fahimta. An gane ai? A goman ƙarshe ta azumin me? Ta azumin watan Ramadana. Ina fatan an gane. Malam ya ce, an Aishata radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana ya'takifu fil ashr al awakir min Ramadana hatta tawaffahu Allah ta'ala, thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Wa fi lafzin, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'takifu fi kulli Ramadana, fa idha salla al-ghadata jaa makanahu alladhi i'takafa fihi. Malam ya ce, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana ya'takifu fil ashril awakir min Ramadana. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin itikafi a cikin goman ƙarshe na watan Ramadana. An fahimta? Hatta tawaffahu Allah ta'ala, har Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa, har yayi wafati ya koma zuwa ga Allah ta'ala, yana yin me? Yana yin itikafi a goman me? A goman ƙarshe. Kaga wannan daga ƙarshe ƙarshen al'amari kenan. Amma daga farko farkon al'amari yana yi me? Yana yi a goman tsakiya. Ina fatan an fahimta, kamar yadda muka karanta a hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Ina fatan an fahimta. Tace hatta tawaffahu Allah ta'ala, har ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi. An fahimta? Sannan sai matansa suka ci gaba da yin itikafi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan an gane. Wa fi lafzin, a wata ruwayar, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya atakifu fi kulli Ramadana, yana yin itikafi a kowane Ramadana. Fa idza sallal gadata, idan yayi sallar asuba, jaa makanahu alladhi takafa fihi, wanda yake sai ya dawo wajensa da yake itikafi. An fahimta ai? Sai ya dawo wajen da yake itikafi yayi zamansa. Ina fatan an fahimta. Kasancewar shi itikafi yana da ƙa'idoji da sharaɗai. An fahimta ai? Ba irin itikafin yanzu da ake yi ba. Kaga mutum ya tafi itikafi da waya, yana itikafi yana waya da budurwarsa. An fahimta ai? Yana itikafi yana shira, yana itikafi yana munafunci, yana itikafi yana abubuwa da dama. Kaga wannan ba itikafi ike ba. An fahimta ai? Wannan ba itikafi yake ba. A ka'idar itikafi, idan ka shiga itikafi, za ka zaɓi waje ne kai zamanka. Wannan wajen shine wajen da za ka zauna, ba abin da za ka diga yi sai ambatan Allah da karatun Alƙur'ani. In kaga ka tashi, wata buƙatar ce mai tsanani ta tashe ka, in ma dai wanka za ka yi wanka, tunda akwai buƙatar tsafta. An fahimta? Ka yi tsafta, za ka je ka yi wanka, ko ka yi ba haya, ko bayan gida, ko kuma canza kaya, ko alwala, ko mai kama da haka. Ina fatan an fahimta. Yayin da ka biya buƙatar ka, sai ka dawo ka zauna a wurinka, kai ta me? Kai ta ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin me? Domin neman kusanci da Allah ta'ala kake yi. Ina fatan an fahimta. An gane ai? To amma yanzu sai aka canza abubuwan, ko mutane suka canza da kansu, wasu abin da suka ga dama. An fahimta ai? Wanda a ƙa'ida wasu suna ganin cewa in ka yi itikafi kamar ka yi aikin haji ne. Ina fatan an fahimta. Wanda bai samu damar zuwa ya gabatar da aikin haji ba, shi yake zuwa ya yi itikafi. Sa za ka ga itikafi ma sai wanda Allah ta'ala ya zaɓa yake iya zuwa ya kwashe waɗannan kwanakin ya zauna a cikin masallaci. Ina fatan an fahimta.
An gane ko? To da yaushe ake shiga itikafin kansa? Malamai suka yi ikhtilafi. Wasu malaman suka ce za ka shiga itikafi ne bayan rana ta faɗi ko kamun rana ta faɗi. Ina fatan ma'ana dai kamun a yi sallan magariba. An gane ai? Idan aka yi sallar la'asar, an gane ai, za ka shiga itikafin ka kamun a yi sallar mai, kamun a yi sallar magariba. Wasu malaman suka ce a'a, za ka shiga itikafi ne lokacin da aka yi, kamar a ce za ka shiga itikafi 20 ga wata, ka tafi da daddare, to sai a yi sallar asuba da kai. Idan aka yi sallar asuba da kai, ka shiga cikin itikafi. Ina fatan an fahimta. An gane ai? An fahimta? To yaushe kuma ake fita daga shi itikafin kansa? Shi itikafin ana fita ne kamar yadda shi Imam Malik ya ce, yadda ya gani shine, da sauran malamai suka ce ana fita ne daga itikafi, ba za ka fita ba sai ka zarce ka je ka yi sallar idi. Ina fatan an fahimta. Idan ka yi sallar idi, to shikenan ka fita kuma daga cikin itikafin ka. Ina fatan an gane. Amma yanzu sai wasu su fita kuma kamun me? Kamin a yi me? Kamin a yi sallar idi. Gari na wayewa ma wani yake fita. An fahimta? Duk da ya danganta da niyyar adadin kwanakin da ka tsara za ka yi. An fahimta ai? Wasu za ka gama sallar ba sa fita sai 21 da 3 da 5, waɗannan wuturan dai. An fahimta ai? Wani kuma yana ji a ransa cewa zai yi itikafin nan kwana 5 ne ko kwana 3. To kuma idan ka fita kuma daren bai bayyana ba fa, sai bayan ka fita. An fahimta ai? Kaga abin da ya fi, sai ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a neme shi a me? A waɗannan goman ta ƙarshe. Ina fatan an fahimta. Inda dama sai ka yi me? Sai ka raya su duka, tunda ba takura ma aka yi ba, aka ce lallai farilla ne. Ina fatan an fahimce ni. An gane ko? Aka ce to fa idza sallal gadata ja'a makanahu alladhi i'takafa fihi. Malam ya ce an Aisha radiyallahu anha annaha kanat turajjilu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa hiya ha'idun wa huwa mu'takifun fil masjidi wa hiya fi hujratiha yunawiluha ra'sahu. Wa fi riwayatin wa kana la yadkhulu al-bayta illa li hajati al-insani. Wa fi riwayatin anna Aishata qalat in kuntu la adkhulu al-bayta lil hajati wal maridu fihi fama as'alu anhu illa wa ana marratun. Malam ya ce an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, annaha kanat turajjilu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ta kasance tana taje wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama gashinsa, tana taje masa kansa, wa hiya ha'idun. Malam ya ce alhalin a lokacin tana mai, tana haila. Ina fatan an fahimta. An gane ku? In muka duba za mu ga cewa addinin Musulunci ya yi wa mata gata, kasancewar a da a lokacin jahiliya gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mace tana haida za a ɗauke ta ne a kai ta can bayan gari. Ina fatan an fahimta. Ma'ana za ta zama a tsangwama, a mata, ba za a ci abincinta ba, ko me ta taba ba za a taba shi ba. Ina fatan an fahimta. An gane ai? Su Yahudawa abin da suke kenan. An gane ai? Amma kuma su Nasara suna yin jima'i da ita hatta a lokacin da take haila. Ina fatan an fahimta. Za su yi komai da ita, za su sadu da ita, komai da komai. Su Nasarawa kenan. An fahimta ai? Amma Musulmai, saboda addinin Musulunci addini ne mai tsafta, sai aka ce za ka ci abincinta. An fahimta ai? Za ta taje maka kai, za ka yi wasa da ita a matsayinta na matarka, amma ba za ka kusance ta kwanciya ta aure ba. Ina fatan an fahimta. An gane ai? To sai na Aisha ta ce ta kasance tana tajewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kansa a lokacin alhalin tana da janaba. A wannan lokacin tana da, wa huwa mu'takifun fil
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take.
Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya buɗe take. Mun gode.
Masjidi, shi kuma a wannan lokacin yana me? Yana itikafi a masallacinsa. Ina fatan an fahimta. Yana itikafi, ba fa fita yake daga masallacin ba. An fahimta ai. Wa hiya fi hujratiha, ita tana cikin ɗakinta, yunawiluha ra'sahu, yana miƙo mata kansa, sai ita kuma ta taje masa. Ina fatan an fahimta. Yana cikin masallacin sai ya miƙo mata kansa, ita tana cikin ɗakinta ko gidanta, sai ita kuma ta taje masa kan nasa. Ina fatan an fahimta. To ina ake fara tajewa akan matukuna? An fahimta ai. Akwai hadisin da muka karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yu'jibuhu tayammun ko fi tana'ulihi wa tarajjulihi ko haka ne, da sauran ire-iren waɗannan. Haka ne hadisin ko haka ne? To ana fara taje ɓangaren dama ne. Ina fatan an fahimta. Za a fara taje ɓangaren dama, an gane? Sannan sai a zo a taje ɓangaren hagu. An fahimta? Haka in kaya za ka sa, za ka sa ɓangaren dama, ka zo ka sa na hagu daga baya. In takalmi ne, za ka sa ɓangaren da kafar dama, ka sa hagu. In cirewa za ka cire me? Ka cire da hagu. Ina fatan an fahimta. An gane ko? Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana la yadkhulu albayta illa li hajatil insani. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ba baya shiga cikin gidansa sai da wata buƙata ta ɗan adantaka. An fahimta ai. Kamar bayan gida, an fahimta ai, ko bawali da sauran ire-iren waɗannan. Ina fatan an fahimta. Wannan shi kaɗai yake sa shi shiga cikin gidansa. Amma in ba wannan ba, in ba ire-iren waɗannan dalilan ba, babu wani dalili da yake sa shi ya tashi ya fita shiga cikin gidansa. Kasancewar in ka fita daga cikin inda kake itikafi, misali kamar masallaci ne nan, sai ka fita can waje, itikafin ka ya lalace. Ina fatan an fahimta. To sai malamai suka ce, a wani irin masallaci ma ya kamata a yi itikafi a cikinsa? Ina fatan an fahimta. Wasu malaman suka ce kowane masallaci za a iya yin itikafi a cikinsa. Da aka tambaye su meye dalilin ku, sai suka ce ai gashi can abin da Allah ta'ala ya ce, wa annal masajida lillahi. An fahimta ai. Fala tad'u ma Allahi ahad, wa annal masajida lillahi. Ai Allah bai yi tafsilin masallaci a nan gurin ba. An gane ai. Jam'i aka kawo na masallatai. An fahimta ai. Sai da aka suka ce to suna ganin a fahimtar su za a iya yin itikafi a kowane masallaci. Ma wasu malamai suka ce a'a, itikafi ana yin sa ne a masallacin da al'umma suke taruwa su yi sallah a ciki. Ina fatan an fahimta. A cikin masallacin Juma'a kenan. An gane ko? Sai malam ya ce wa fi riwayatin anna Aisha ta qalat, a wata riwayar Nana Aisha ta ce, an gane ai, in kuntu la adkhulul baita lil hajati wal maridu fihi fama as'alu anhu illa wa ana maratun. Tace na kasance ba na shiga cikin gida sai da wata buƙata. Ba an gaya mana cewa bayan wafatinsa matansa sun ci gaba da itikafi ba? To sai ta ce ta kasance idan tana itikafi ba ta shiga cikin gida sai da dalilin wata buƙata. An fahimta ai. Kuma idan ta shiga cikin gidan, ta ce wal maridu fihi fama as'alu anhu illa wa ana maratun ko? Ta ce idan ta shiga cikin gidan, sabida a sauri da take, an fahimta ai, ba sauri irin wanda ake cewa gaggawan nan ba, an fahimta ai, saboda ta san ka'idoji na itikafi, yasa idan ta shiga dan sabida wata buƙatar da za ta biya wa kanta, an fahimta ai, bayan gida ko mai kama da haka, to idan ta gama tana tahowa ne kai tsaye zuwa mai wurin itikafinta, ko da kuwa a ce a cikin gidan nan akwai mara lafiya, ba ta tsayawa ta tambayi yaya jikin wannan mara lafiyar, face tana tafiya. Ina fatan an fahimta. Tana tafiya tana tambayarsa, kamar yadda wasu malamai suka ce ya halatta idan wani dalili ya kama Za ka iya, an fahimta ai, ka ɗan tsaya ɗan ƙalilan, an fahimta ai, ka tambaya, an fahimta, ko kuma kana wucewa kana tambaya. Amma idan ba abu ne wanda yake da uzuri, uzurin da ya zama dole sai an yi hakan ba, to idan ka tsaya ɗin kuma kai wannan maganar, suna ganin cewa wasu malaman itikafin ka ya karye. Ina fatan an fahimta, an gane. Wannan hadisin yana nuna cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna itikafi, kuma ya halatta mata su yi itikafi, amma a ina? Ina fatan an fahimta, a ina? Malamai suka ce abin da aka fi so shine mace ta yi itikafi a gidanta, ba a masallaci ba. Ina fatan an fahimta. Ta yi itikafi a gidanta, a me, a kuma ɗakinta inda take sallah, ya fi mata ta je masallaci ta yi itikafi. Ladan da za ta samu ya fi ta tafi masallaci ta yi itikafi. Ina fatan an fahimta, an gane. Haka malamai suka ce an fi so mace ta yi itikafi a me, a gidanta. Gidanta shine masallacinta na itikafi. Ban fa haramta ta tafi masallaci ta yi itikafi ba. Ina fatan an fahimta. A malamai abin da suka ce kenan, an gane ai. An fi so mace ta yi itikafi a gidanta, an fahimta ai, a cikin ɗakinta. Ina fatan an fahimta. Za ka ce a to magana azahar da la'asar, magariba, isha a cikin jam'i ko? An gane ai, an gane. Su ai ɗakin su, gidajensu shine masallacinsu. Ina fatan an fahimta. Shi sa malamai suka ce an fi so ita mace in za ta itikafi to ta yi shi a cikin gidanta. Ina fatan an fahimta. Za ta fi samun lada fiye da ta tafi masallacin. Ina fatan an fahimta. Amma in ta tafi ba laifi ta yi ba. An fahimta? Na'am. Mala ya ce an Umara bin al-Khattabi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallah inni kuntu nazartu fil jahiliyyati an a'takifa laylatan wa fi riwayatin yawman fil masjidil harami. Qala fa awfi binadrika wa lam yadhkur ba'd ruwati yawman wala laylatan. Mala ya ce an karɓo daga Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi. Qultu, sai na Umar ya ce sai na ce ya Rasulallah, ya ce na ce ya manzan Allah, inni kuntu nazartu fil jahiliyyati, ya ce ni na yi alkawarin, na yi bakance a zamanin jahiliya, ma'ana ya yi bakance a zamanin jahiliya. Wani irin bakance? An a atakifa lailatan, zan yi itikafi na kwana ɗaya ko dare ɗaya. Ina fatan an fahimta. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, yawman fil masjidil haram, na wata rana, an fahimta, ko wani yini a masallacin mai alfarma. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aufi bi nadrika, ka cika bakancanka da kai. Walam yadhkur ba'd ruwati yawman wala, wasu daga cikin ruwat, ma'ana marawaitan hadisin, ba su ambaci wani yini ba ko kuma daren ko wani daren. Ina fatan an fahimta. Ba su ambaci yini ba ko dare a cikin ruwayar. Wasu daga cikin ruwat na hadisin, ma'ana marawaita, jam'i na rawi, an fahimta ai, ba su ambaci cewa, ba su kawo cewa wata rana ko kuma wani dare ba. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan yana magana cewa bakance da i shi sa wasu suke ganin a cikin malamai, idan mutum ya yi bakance ko da a lokacin da yake cikin kafirci ne, an fahimta ai, sai izo i musulunta, in dai bakancen na yi wa Allah ta'ala ɗa'a ne, to zai rama wannan bakancen. Suka ce duba da wannan hadisin, an fahimta. Wasu suka ce a'a, ba zai rama ba. Ina fatan an fahimta. Wanda kuma satin da ya gabata ko satuttukan da suka gabata mun yi bayani akan wannan matsalar. Haka ne ko ba haka ba? Malam ya ce an Safiyata binti Huyayyin radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'takifan fil masjidi فأتيته أزوره ليلا فحدثته ثم قمت لأنقلب فقام معي ليقلبني، وكان مسكنها في دار أسامة بن زيد، فمر رجلان من الأنصار، فلما رأيا رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرع في المشي فقال: على رسلكما، إنها صفية بنت حيي.
فقال: سبحان الله يا رسول الله. فقال: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم، وإني خفت أن يقذف في قلوبكما شرا أو قال شيئا. وفي رواية أنها جاءت تزوره في اعتكافه في المسجد العشر الأواخر من رمضان، فحدثت عنده ساعة ثم قامت تنقلب، فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها حتى إذا بلغ باب المسجد عند باب أم سلمة، ثم ذكره بمعناه. Mala ya ce an karɓo daga Safiya ‘yar Huyayyin, wacce ita wannan mata ce daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma malamai suka ce, kamar yadda malam ya kawo a cikin littafinsa mai suna Arrahiqul Maktum, wannan bakan daman littafin na ainihin tarihi, an fahimta ai, ya ce ita an same ta ne a lokacin yaƙin Hunain. Ma'ana an kashe mijinta a yaƙin Hunain, sai ta zo a cikin mai fursunoni waɗanda aka kama a cikin wannan yaƙin. Ina fatan an fahimta. Sai da aka lokacin da aka zo da ita bayan an dawo daga yaƙin Hunain, sai Dihiyatul Kalbi ko Dihiyatul Kalbi, wannan sahabin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda idan mala'ika Jibril zai zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wasu malaman suka ce, yana zuwan masa ne a siffa ta Dihiyatul Kalbi. Ina fatan an fahimta. Su da aka shi wannan sahabin sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi Safiya yar Huyai. Ina fatan an fahimta. Da aka bashi ita, sai wani daga cikin sahabban sai ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, kai ne ka mallaka wa Dihiya Safiya 'yar Huwai? Ai ta fi dacewa da kai, ita ce ta fi dacewa da kai." Sai da aka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira Dihiya. An fahimta ai. Da aka kira shi sai ya ce masa, da ya ga Safiya sai ya ce masa, "To, i zaɓi ɗaya daga cikin matayen da aka kamo fursunoni." Ina fatan an fahimta. Amma ya ban masa ita Safiya. Ina fatan an fahimta. Sai da aka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya sadakinta ya zama ‘'yanta ta da yayi daga baiwa zuwa ‘'yantacciya. Ina fatan an fahimta. An gane ko? Ita kuma nasabarta ta taho tiryan tiryan.